Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, ka ce mala'iku ba maza bane kuma ba mata bane. To malam, mala'iku suna haihuwa kuma yawansu ɗaya yake da na mutane, da yawan mutane? Kuma mala'iku idan za su bauta suna tsarki kamar yadda mutane suke yi, misali sallah, suna alola?"
Wannan tambayar, kada ku yi dariya, tambaya ce mai kyau. An gane? Mala'iku dai ban sanya suke bautar Allah ba. Gaskiya, yadda suke bautar Allah ban sani ba. Idan ban ji bayani, saboda ni abinda Qur'ani ya sauka da hadisai yadda zamu bauta Allah ne, mu muke alwala, muke sallah. Ni kuma mala'ika ban ji an yi bayani ya yake bauta mai Allah ba. Amma a cikinsu akwai manzanni kamar mala'ika Jibrilu, kamar Israfilu, kamar malakul mauti. An gane me nake? Wanda duk mala'iku ne wanda suke. Amma wasu malamai suka ce shi mala'ika duk halittarsa ta dace da abin da aka halicce shi dan yayi. Shine idan aka halicce ta, akwai mala'iku masu sujada, har abada sujada suke, haka halittar take. Akwai mala'iku wanda shi kuma ruku'u yake, har abada a wannan ruku'un yake. Wannan shine halittarsa shi.
La ya'suna Allah ma amara.
Amma ku gane, la ya asuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maru. Su kawai duk umarnin da aka ba su ke bi. Kan nan duk abin da aka gaya musu ba sa saba. Ina fa wa'annan su ne mala'iku. Amma ya suke sauran ibadu, ko kuma su ma suna alwala? Wallahi ban sani ba ko mala'ika na alwala. An gane? Eh? Adadin su kuma ɗaya da mutane, wallahi ban san yawansu ba. Ko in akwai wanda ya sani kuma, dan Allah ya taimaka mana. Kun san karatun na da faɗi. Wanda ya san yawan mala'iku, eh?
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
A to ai junu da aka ce hadda aljanu hadda mutane, duk junu da rabbaka ne. Aka ce ma ya alamu junu da rabbika illahu. Eh?
Kowane ɗayan mu akalla yana da biyu.
Mala'ikun ba kowane ɗaya mai yana da biyu.
Akalla yana da
To in ya mutu kuma ba ka sani ko su za su kuma dawowa? An gaya maka cewa wasu za a kirkiro? Eh, ka gani? Wallahi ban san yawansu ba. Wato abin da yake faruwa, malam ke gaya min cewa kowane mutum yana da me? Mala'iku guda biyu. Ya hafazu na hume min amrin lahi. Suna nan mala'iku abin nan. A gane? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqibun atid din mala'ika ɗaya ne, yana nan yana kula da kai, kuma yana haddace duk abin da kake faɗa, yana kiyayewa, yana nan a gaban ka kowa. To su kuma ana nufin kowa ne da nashi, ko kuma su ma daban-daban ne, ko mutum ɗaya ne zai iya duk wannan aikin tunda su ba irin mu bane? Ko kuma a'a, bayan wannan akwai mala'ikan mutuwa da aka wakilta, ce qul tawaffakum malakul maut allazi me wukila bikum, akwai mala'ikan da aka wakilta muku. Ana nufin kowa da nashi ne, ko kuma kowane, ko kuma guda ɗaya ne yake yi? Wallahu a'lam. Ku gane, shi Allah ba a yi masa me? Shishigi. Shi yasa nake ga muku ban ba sani ba. Ba a yi masa me? Shishigi. Wallahi ban san yawansu ba. Kuma da su da mutane wa ya fi yawa? Wallahi ban sani ba. Amma dai tabbas an ce mutum yana wannan, kowa na da ajinin da aka wakilta masa. Ko haka manzala, akwai shaɗani ma da aka wakilta kowa. Har manzala ke ce an taimaka masa akan nasa ya me? Ya musulunta. Duk wannan bayanin mu ne. Amma duk da haka ban san wa ya fi yawa ba.